Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabiri TV. Sunana Jabir Umar Adam, nake tare da ku a daidai wannan lokaci. Ok, idan wannan shine farkon zuwa ka cikin channel ɗin, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyo da muke kawowa. Ok, to amma kafin mu fara bidiyon, zan bayyana muku wannan wani online company da suke matukar design da ya shafi graphic design kenan, wanda kai tsaye idan kana da buƙatar yi a haɗa ma design mai matukar kyau, abin da ya shafi banner ko poster ko kuma wani makamancin haka, abin da ya shafi flyer ta wato ainihin kasuwanci ko kuma da wani abu makamancin haka, za ka iya contacting ɗinsu ta wannan namba, wanda insha Allahu za su haɗa ma irin design ɗin da kake bukata. Ina magana akan online company, wato Juateam. Juateam online for online business kenan, kamfani da suke wato ainihin abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha. Misali, idan kana so ka gina kasuwancinka ta fuskar tallatawa ko kuma wani abu makamancin haka, ko abin da ya shafi promoting na page, abin da ya shafi page na Facebook ko kuma account na wato ainihin Instagram, kai tsaye zaka iya masu magana ta wannan lambar domin a yi ma promoting ɗinsa ko kuma a yi ma design da kuma sauran abubuwa makamantan haka. Ok, to kai tsaye ka tuntuɓe su ta wannan lambar da ka gani ta bayyana a saman screen. Don haka kai tsaye mu fara bidiyon. Kamar yadda kuka sani, akwai website da yawa da ake iya amfani da su, ko in ce muke iya shiga yanar gizo. To amma daga cikinsu akwai wanda zaka ga sun ce sai ka ba su dama sun yi wato ainihin aiki a cikin wayarka. Misali, muna iya amfani da kowane irin abunan website ba tare da mun yi bincike mun gano cewa wannan website din yana da matsala ga wayoyinmu ko kuma wajen ɗaukan bayananmu ko kuma ba shi da wannan matsalar. To kawai kai tsaye a duk lokacin da wani website ya nemi mu bashi mu ba a damar yin amfani a wayar mu, kawai mukan bashi allow ne domin mu yi abin da muke so mu yi da shi. To haka ne ta sa wasu suke amfani da wannan damar wajen cutar da mutane ta fuskar ɗiban bayanan da suke cikin wayarsu ba tare da sun sani ba. Da haka zan nuna ma abin da zaka bi ko in hanyar da zaka bi domin ka gano cewa ko akwai wani website da ya samu dama yake da access a cikin wayarka ta yadda yake iya ɗaukan abin da ya shafi photo ko kuma wasu document haka ko kuma wani abu da ya shafi dai abubuwa da baka so a sani a cikin wayarka. Ok, to kai tsaye idan muka zo ka buɗe cikin wayarka, kai tsaye zaka nemo wanda setting yake, wanda shine kamar haka. Wanda muna buɗe shi kamar haka da kuke gani, za mu tafi zuwa cikin ƙasa, sai mu tafi wajen da aka sanya Google kenan kamar haka. Muna taɓa wajen da aka sanya Google a daidai nan wajen, zai mu jira shi. Idan muka ɗan jira shi, zai buɗe mana, zai kai da mu zuwa wajen da za mu yi aikin. Ok, to kai tsaye gashi nan ya kawo mu zuwa cikin wato ainihin a setting na wato ainihin mun shigo zuwa cikin wato ainihin Google ɗin da na ce muku kowa ya je cikin setting da cikin wayarsa, wanda daga bisani idan ka taɓa zai kawo ka zuwa wannan fuskar kamar haka da kuke gani. Ok, to daga nan zaka buɗe data wayarka gaba ɗaya. Idan ka buɗe data wayarka, sai ka ito ƙasa, sai ka zo wajen da aka sanya setting for Google Apps, sai mu buɗe shi kamar haka. Muna taɓawa za ku ga gashi nan sa connected apps, sai mu taɓa shi ma kamar haka da kuke gani. To anan duk wani website da yake login a cikin wayarka za ta yi searching, za ta kawo ma shi. Wannan kuma ya rage naka wajen ka katse shi, kai da disable nasa, ko kuma ka bashi ya ci gaba da amfani a cikin wayarka. Idan muka duba za ku ga akwai website guda uku ga sunan kamar haka da kuke gani. Idan muka shiga na farko, za ku ga bayanan da za su sa mana. Ok, to idan muka duba za ku ga an ce basic info, a basic account info. Idan muka duba za ku ga an ce "See your primary Google account email address, see your personal info including my personal information you have made public available." Da haka kai tsaye yanzu idan ina so zan iya wato ainihin removing ɗinsa ta hanyar taɓa remove access kamar haka. Ina taɓawa kai tsaye za a ce min eh, to zan ce ok a daidai nan wajen. To don haka yanzu an yi removing ɗin wannan account ɗin daga cikin wannan tsarin nawa. Da haka yanzu ba shi da damar da zai yi wato ainihin samun wasu bayanai da suka shafi wato ainihin account ɗina, ko in ce abin da ya shafi wayata. Idan muka duba ɗayan shi ma dai za ku ga dai the same bayani ake mana cewa dukkanin wasu personal information da suka shafi wato ainihin wayar mu yana da damar da zai iya gani. Da haka kai tsaye sai mu yi disable nasa shi ma. Duk wanda ya duba cikin wayar sai ya gani, wannan process din zai bi, sai ya taɓa wajen da aka sanya remove. Da haka anan da kawo ƙarshen bidiyon. Kada ku manta ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku sharing. Nagode.